Bambanci tsakanin da'awar sunna da da'awar bid'a. Duk Ahlus sunna in ka ci mutuncin malamin sa zai ji babu daɗi, amma ba shi ke nuna ya zare takobi bai yaƙe ka kawai dan ka ci mutuncin malamin. Amma idan ka karya ka'idar sunnar Manzon Allah, zai iya zare takobi ya yaƙe ka. Ka'idar sunna kenan. Amma ba wanda za a ce wai an zagi malamin sa bai ya ji daɗi, ya zama malamin baya da kima a wurinka kenan. Amma an zagi malamin ka zaka ji babu daɗi. Ba daɗi mu ji wani mutum ya zo ya zagi Shehu Usman ibn Fodiyo, ya zagi Abdullahi na Gwandu, ya zagi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Ibn Taymiyyah, ya zagi daidai da marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Mu ji ya zagi wani malami daga cikin malaman sunna a da ko a yanzu, ba za mu ji daɗi ba. Amma ba za mu ɗauki takobi ba don kare wannan malamin mu yaƙe ka. Ba kuma za mu kafa dandalin wa'azi ba don ramawa malamin mu zagi. A aƙidar mu baka yi daidai ba, amma ba mu da lokacin da za mu baka ansar dan ka zage shi kaɗai. Amma in kai kuskuren ilimi sai mun maka raddi, ko ka mutu ko kai rai. In kai ƙarya cikin addini ko wajen tafsiri ko wani hadisi sai mun maka raddi. Ka ji haushi, ɗaliban ka su ji haushi, duk wannan ba sai dame mu ba. A raddi za mu yi maka, ko wani tantama ba za mu yi ba. Wannan shine ka'idar sunna. An gane ku?